Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Wani abun mamaki, a Niger an kama ƙwaya. In an yi farashin ƙwayayyukan nan da abubuwan da aka kama daga hannun wa'annan mutanen, miliyar 2 da kusan rabi kenan, miliyan 1000 so biyu kenan, miliyan 2,500 na miliyan. Sannan kuma da Baba Cani da ya sauka babban bako a Tilaberi da sauran labaran ƙasashenmu Niger da AES. Labarinmu na AES shine na cewa yaƙi da sojawanmu suke, dole a kama musu da yaƙi na communication, yaƙi na ba da labari. Mun gani tun da AES kenan ta tashi, kai tun ma da aka yi canjin mulki a Mali da Burkina da Niger, aka tashi mana ta hanyar réseaux sociaux, ta hanyar yada labarai. Babu abun da ba a yi ba. Ku da kanku kun san abun da kuke karantawa a tashoshin gidajen labarai wanda na Turawa ne, ba alheri suke yada ba. To ƙasashen AES shikenan sun kafa gidan rediyo na ƙasashen AES wanda headquarter shi kenan, ofisin da za a rika wannan aiki daga Burkina Faso ne a Wagadugu. Har ministrorinmu na sadarwa sun je sun diba wurin, wanda daga nan ne za a fara a rika yada labaran AES daga mutanen AES, 'yan jaridan AES, kuma da yanda mu AES muka ga dama muke so a yada labarinmu. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda ake yaƙi da bindiga, haka ya kamata a yi yaƙi da alƙalami, a yi yaƙi kuma yanzu zan mu ce ta yanar gizo-gizo bisa intanet. Daga Nijar mun gani, alhamdulillah, babban bako General Tchiani ya sauka a Tilaberi. Wannan ziyara ce mai mahimmancin lokacin da duka makiyan ƙasa, makiyan kuma tafiyan namu ta gyaran ƙasar nan suke yi tawa suna cewa General Tchiani baya iya zuwa Tilaberi, baya iya zuwa wane ne, gashi da gashi. Yanzu sai su huto su yi magana muji. Wannan ziyarar ni a gani na abu ne wanda zai ƙara ƙarfafa ma 'yan Tilaberi ƙarfin gwiwa. A ce Baba Tchiani da kanshi ya tafi ziyara region na Tilaberi, wanda wuri ne su dukansu har su mahukuntan sun san wahalan da take faruwa na harkan tsaro a wurin. Da fatan da muka gani a wannan ziyarar, kuma daga baya mun gani an yi canjin amma commandant na zone de defense. Sannan har muka gani yau ma ran ziyarar na Baba Tchiani, kuma haut commandant, babban jagoran duka Garde Nationale, sai da ya ziyara shi ma a nan Tilaberi. Kullum fatan da muke, kamar sauran ƙasa da hankali ya kwanta aka fara tabbatar da tsaro, da fatan Tilaberi insha Allah tsaro zai zo. Muke kiran hukumarmu da a yi dubulan abun da ake, ba mu ce ba a yi ba, amma a ƙara shi. Sannan kuma muke kiran 'yan ƙasa na cewa mu ba da haɗin kai don a kama a kawo tsaro tare ne, 'yan ƙasa su yi nasu, hukuma ita ma ta yi nata. Daga labarin kama ƙwaya, a wajejen Gaya aka kama wasu mutane suna neman su hidda ƙwaya. A labari aka ce sun shigo da ita daga wajejen Ghana, sannan kuma za su bi ta Niger su hidda ta wajejen Agades, kuma daga nan a sa ta cikin ƙasashen Larabawa. Kimiyyan kuɗin abubuwan da aka kama daga wa'innan mutanen, miliyar 2 na sefa da 585. Shi da kanshi procureur da ya hito yana magana yake tabbatar da cewa wa'innan mutane ne wanda su sun rantse na cewa sai sun sai da wannan abubuwan don su rayu, don su yi rayuwarsu mai kyau da suke. Cikin abubuwan da aka kama su har akwai motoci, akwai gidaje, akwai takardun filaye da sun saya, akwai abubuwa da yawa da suke. Don tsananin cewa mu gane wannan amma mafiya ce babba, har akwai hannun wasu mutane wanda a ɓoye ma ne ba a ganin su. A ce yanzu an zo ƙwaya an ce za ta wuce ta Nijar kimanin miliyar 2, ba ƙaramin kuɗin ba ne. Ni dai a ra'ayina ƙwayan nan ka a gona ta. Miliyar 2.5 ba ƙaramin kuɗi ba ne. Nijar ta san yadda ya yi ta sai da ƙwayan nan. Ko masu wane ne a sai da ma dan dai wa'annan kuɗin a samu a yi wani bunƙasa arziki. Amma gaskiya asara ne a ƙona ƙwayan miliyar 2.5 a cikin Nijar da an amshe ta da wani. Idan mun ƙara dawowa kuma cikin labarinmu na gida, Baba Tchiani jiya ya tarbi bakuntaka ta wannan vice president kin Banque Mondiale da ya zo Niger ziyara ta aiki. Bayan ya ƙare tattaunawan shi da Prime Minister, kuma sun ƙare ziyarar ta aiki da ministrori namu na ƙasa, sai ya tafi ya kai ma Baba Tchiani ziyara ta gaisuwa kuwa, kuma ya kawo mashi cikon rahotannin aikin da ya yi na kwana 2 a Niger. A cikin babban abin da ya yi muhimmanci wanda suka yi magana shine barrage Kandadji. Suka ce Banque Mondiale tana cikin bankunan da suke sa kuɗi don a gina barrage Kandadji.
Ba Banque Mondiale kaɗai ba take zuba kuɗin gyaran barrage Kandaji, akwai bankuna kusan shidda daban-daban, har akwai ma wani banki na development na Saudiya da wasu kuma bankuna daban-daban. To muke fatan waƙan barrage Kandajin nan da aka yi ta mana tun muna yara, aka yi mana, yanzu ga muna har mun tsufa, farin gashi ya hito mana, kullum muna jin waƙan barrage Kandaji. To muna fatan kafin mu bar wannan duniyan, barrage Kandaji ko ba mu gan shi ba an gama shi, amma a fara aikin shi na gaske, mu tabbatar da cewa insha Allah Nijar kinmu za ta amfana. Mu ɗauki misalin Ethiopia da ke suna son su yi aiki, shekara 10 kawai suka yi, suka sa program, suka sa niyya, suka tashi daga aiki, suka san inda suka hiddo kuɗinsu. Sannan kuma yanzu Ethiopia ta ƙara gini, ba wai zata yi ba, ta ƙara ginin barrage dam, wanda shine dam da ya yi kowane dam girma a duka Afirka. Sannan kuma za su samu wutar lantarki wanda ta limka wutar lantarkin da Ethiopia suke buƙata so biyu kenan, har za su saida ta, banda amfanin noma da zai kawo, ruwa kuma da za a raba, banda aiki da za a sama ma 'yan ƙasa. Barrage Kandaji mafalki ne ga 'yan Nijar wanda muke fatan zai tabbata. Mun gani wannan réunion da ake, kuma wa'annan bankuna da suke zuwa suna ta alkawali, amana ce a wuyan hukumar mu ta Nijar, amana ce a wuyan Prime Minister kuma minister na kuɗi, amana ce a wuyan Ali Lamine Zeine kenan da General Tchiani su tabbatar ma 'yan Nijar wannan mafalkin na samun a gina barrage Kandaji. Sai daga ƙarshe kuma babban sallah da ake yin ta Agadez, wanda suke kiranta da Faransai Cure Salée, ko kuma sallah ta gishiri da ake yi, wanda take kawo alama ce na ƙarshen damuna, wanda su masu kiwo suke zuwa da dabbobinsu don su sha ruwa. Har a cikin al'adu ana cewa dabbobi za su zo ne bayan damuna ta buge su, ruwa da suke shan nan na gishiri sai ya zamanto kamar yana ƙara musu lafiya. Abu ne wanda ana biki da al'adu, har amma rawan bararoji da abubuwa da yawa. Na tabbaci ne al'ada ce ta Nijar wanda ina ga kusan shekara 3 aka yi ba a yi ta ba, yanzu ga ta nan ta dawo. Har shi da kanshi Prime Minister shine ma ya halarci wannan. To alhamdulillah dai, Allah ya kawo kuma zama lafiya a wannan gefen, ya zamanto an ci gaba da yin irin wannan amma wasu sallah na al'adu da sauransu, tun da su ne suke ƙara haɗin kan 'yan ƙasa, su ne suke ƙara kamawa don a kawo zaman lafiya. Labaran ƙasarmu Nijar cikin gaugawa, sai mu haɗu da ku kenan a sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.